Jama'a, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Za ku ga yadda jama'a Afirka ta Kudu ke kashe biliyoyin kuɗaɗe domin samar da tsaro a gidajensu, lamarin da ke ɗaurewa baƙi kai. Shin ta yaya za a rage noman ganyen taba a ƙasar Indiya, kuma idan aka yi haka ta yaya za a samar da wato jama'a aikin yi? Za mu ga rahoto game da wannan batu. Za ku ga yadda wasu ke cin abinci ta hanyar gadin motocin mutane a ƙasar Ivory Coast. To za mu soma ne da batun tsaron da aka tsaurara bayan artaban da aka yi tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zanga a garin Hamburg na Jamus. Masu zanga-zangar dai sun ji haushin kasancewar Putin da kuma Trump a wajen taron, kuma wannan ne ya haɗa su da 'yan sanda da kuma feshin ruwa. Tun da farko shugabannin Amurka da Rashar sun gaisa hannu da hannu a karan farko, al'amarin da wata kyamarar gwamnatin Jamus ɗin kaɗai ta iya ɗaukowa. An dai bayyana ganawar da suka yi ta sa'o'i 2 da cewa ta yi armashi sosai. Batun Koriya ta Arewa da tsaron kwamfuta da kuma ta'addanci na daga cikin ajandar taron. Sun kuma yi alkawarin ƙoƙarin warware rikicin Ukraine. To yayin da batun tsaro ya kasance ɗaya daga cikin manyan ajandojin wato taron G20 da ake yi a Hamburg, a Afirka ta Kudu ma batun tsaron ne. Wani al'amari da yake ɗaurewa baƙi a Afirka ta Kudu kai shine yadda jama'ar ƙasar ke gina dogayen katangu ko kuma ƙofofi ɗauke da wayoyi, ga kuma jami'an tsaro suna sintiri da kuma alam-alam a gidajensu. Afirka ta Kudu dai ita ce ƙasa ta huɗu mafi girma a duniya da ake kashewa tsaro kuɗi. 'Yan ƙasar na kashe sama da dala biliyan 3 a shekara wajen kare kansu. Ga Suwaiba Ahmad da ƙarin bayani.
Dogayen bangwaye da shingen da aka sa wa wutar lantarki mai jan jini da sintirin jami'an tsaro ba dare ba rana da kuma ƙararrawar tsaro ta zamani, dukkan waɗannan suke nuna irin tsayin dakar da mazauna birane ke yi wajen samar da tsaro a gidajensu. Kuma irin wannan ne ya sa aka kafa kamfanonin tsaro na biliyoyin daloli a ƙasar.
We were accosted by
Mutane huɗu ne suka tare mu, ba su buge mu ba, amma sun ƙwace muna gaba ɗaya abin da muka mallaka masu tsada.
Alƙaluma na baya-bayan nan da 'yan sandan Afirka ta Kudu suka fitar sun nuna cewa a bara kimanin gidaje 21,000 ne aka shiga aka yi sata, wanda shine adadi mafi yawa cikin shekaru 10. Taron da aka yi kwanan nan akan tsaro a Afirka ta Kudu ya haɗa manyan ƙwararru a fannin. Wasu ƙwararru kan harkar ta tsaro sun ce yanzu da tattalin arzikin Afirka ta Kudu ya samu koma baya, ana sa ran ƙaruwar aikata manyan laifuka.
Idan ka duba kiyasin baya-bayan nan akan tsaro, manya da ƙananan laifuffuka sun ƙaru sosai. Kamar yadda ka sani, idan tattalin arziki ya ja baya, to muggan laifuffuka za su ƙaru.
Rashin tabbas ɗin da 'yan Afirka ta Kudu ke da shi akan 'yan sandan ƙasar ne ya sa kamfanonin samar da tsaron ke bunƙasa, kuma duk wannan ya ta'allaka ne akan arzikinka, inda attajirai ke sama wa kansu tsaro, shi kuwa talaka sai abin da hali ya yi.
To madalla, za ku iya samun wasu labaran a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Ana samun karuwar buƙatar a rage ko kuma a kawo ƙarshen samar da ganyen taba a India, buƙatar da ke samun goyon bayan Hukumar Lafiya ta Duniya. Ana dai ƙara harajin da ake biya a kan tabar a kowace shekara, kuma ana gargaɗi a kan shan tabar a gidajen talabijin. Amma India ita ce ƙasa ta biyu mafi girma a duniya da ke noma ganyen tabar, kuma miliyoyin mutane sun dogara da wannan sana'a. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Ganye ne da ya kawo musu arziki a baya, amma yanzu manoman taba a Indiya na fargabar asarar da za su iya yi. Yayin da masu sayan ganyen ke duba shi a wata kasuwa, akwai alamu na ɗari-ɗari a tare da su. Indiya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi noman taba, amma yanzu ƙasar na fuskantar matsin lamba na rage yawan noman ganyen. Wani ɓangare ne hakan na kamfe ɗin yaƙi da taba wanda Hukumar Lafiya ta Duniya ke jagoranta, wanda kuma gwamnatin Indiya ke marawa baya. Manoman dai na gani duk wani yunkuri na rage noman tabar ba zai musu kyau ba.
In dai gwamnati bata biya mu diyya ba ko ta fito mana da wata hanyar, lalle za mu sha wahala. Za a tilasta mana yin ƙaura.
Manoman kuma ba sa samun isasshen tallafi. A kowace shekara akalla 'yan ƙasar ta Indiya miliyan 1 ne ke mutuwa sakamakon cututtuka masu nasaba da taba.
Wata matsala da ake fito da ita fili a kamfe ɗin da ake yi. Yanzu gwamnatin ƙasar ta ƙara yawan kuɗin haraji akan taba, sannan ta ƙayyade yawan tabar da ake nomawa.
Tobacco is your gateway drug.
Taba ita ce hanyar shiga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ita ce ƙwaya ta farko da yara ke amfani da ita. Idan muka hana nomanta da safararta, duniya baki ɗaya za ta gode mana.
An buƙaci manoman da su komawa noma wasu abubuwa, sai dai ba sa samun kuɗi sosai daga gare su. A don haka ne suke neman bijirewa.
In dai ba a ba su tabbacin samun kasuwa mai kyau ta sauran amfanin gona ba, manoman ba su da zaɓi sosai.
Mutane miliyan 45 ne rayuwarsu take inganta a Indiya sakamakon noman taba. A wurinsu noman tabar hanya ce ta rayuwa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙasashen Larabawa huɗu da ke jagorantar ƙauracewa Qatar sun ce watsi da bukatunsu na nuna aniyar Doha na ci gaba da dagula al'amura a yankin. Wasu 'yan Qatar dai sun yi rubuce-rubucen nuna goyon bayansu ga ƙasarsu a bango. Saudi Arabia da haɗaɗɗiyar daular Larabawa da Masar da Bahrain dai sun yi gargaɗin ɗaukar sabbin matakai. Hukumar Lafiya ta Duniya ta yi gargaɗin cewa cutar wato sanyi na ƙara wuyar magani. Wani nazari da aka gudanar a ƙasashe 77 ya nuna cewa ciwon sanyin da ake ɗauka ta hanyar yin jima'i na iya kashe ƙwayoyin haihuwa, kuma ciwon na ƙara bijirewa maganin kashe ƙwayoyin cututtuka. Mutane kusan miliyan 80 ne ciwon yake kamawa a kowace shekara. Masu fakin kamar yadda aka san su a yammacin Afirka na taimakawa direbobin mota wajen nema musu inda za su ajiye motocinsu da kuma ganin su idan mutum baya kusa akan kuɗi ɗan kaɗan. Ana samun masu irin wannan sana'a a ƙasashen Saliyo da Mali da kuma Kamaru. Kuma wasu lokutan ma wannan sana'a wato masu wannan sana'a sukan samu kuɗaɗe masu tsoka. BBC ta gana da wasu a titunan birnin Abidjan.
Na daɗe ina wannan aikin, kamar a ce shekaru 20 yanzu. Ni ne shugaba a nan layin, kama daga shagunan sai da waya zuwa kemis-kemis, duk waɗannan ma'aikatan suna ƙarƙashina ne. A wani lokaci nakan samu dala 17 a rana, wani lokacin kuma dala 5, amma kuɗin da zan iya samu mafi yawa a rana shine dala 38.
To ya aikin yake? Ba wani ƙayyadajjen farashi, ya danganta da mutum. A nan wajen da sauƙi. Ba a tilasta maka ka biya kuɗi. Za ka iya biya ko kuma a'a.
Ni ban taɓa zuwa makaranta ba, abin da na so na zama shine direban mota. Sai dai bani da kuɗin da zan biya na samu lasisin tuƙi. Aikin ne yake sa ni farin ciki. Duk mutumin da ke aiki yana samun kuɗi, ana girmama shi cikin al'umma.
A'a, babu wanda ya san ina wannan aikin. Za su ce ba wani aiki nake ba. A wajensu aiki shine wanda ake biyan ka albashi a ƙarshen wata, kuma kana biyan haraji. Mafarkina shine na zama ɗan sanda. To sai dai kuma mahaifina ya rasu. Don haka na bar makaranta. Ba abin da nake sai dai gararan ba. Ina da yara biyar. Ina son su je makaranta su sami ilimi. Ni ban samu wannan damar ba. Don haka nake so su su samu.
To madalla, a fagen wasanni za a ce tare ɗan ƙwallon ƙafar Barcelona da Argentina Lionel Messi a madadin hukuncin zaman gidan yarin da aka yanke masa saboda ƙin biyan haraji. Wata kotu a Barcelona ce ta rage hukuncin ɗaurin gidan yarin na watanni 21 da aka yanke masa zuwa wata tara ta dala 288,000. A wannan makon ne Messi ya sanya hannun tsawaita kwantiraginsa a Barcelona. A rana ta biyar ta gasar tennis ta Wimbledon, Andy Murray ya samu kaiwa zagaye na huɗu bayan ya doke Fabio Fognini. Ya samu nasarar ce bayan sun fafata har sau huɗu. Rafael Nadal kuma ya samu nasarar doke Karen Khachanov a fafatawa uku da suka yi. To masu sauraro da masu kallon mu, ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.